Za mu fara. Network ne ya ɗan samu matsala daga wajena ne. Eh, matsalar network ɗina ne. So insha Allahu komai ya yi daidai, insha Allah za mu fara yanzu. Yawwa, so kamar yadda nake gaya muku dai, shi highest probability trading setup setup ne wanda za ka samu abubuwa kamar guda ƙa'idoji kamar guda huɗu. Na ɗaya, na gaya muku za ka samu ko ka samu double top, na biyu ka samu ko ka samu double bottom, na uku ko ka samu head and shoulders, na huɗu ko ka samu pull back. So a nan ne za ka samu highest probability trading setup. Sannan yawancin ɗalibanmu dai sun san kandilan da ya kamata ka yi amfani da su idan ka zo yin trading ɗin highest probability trading setup. So a me muke nufi da ka samu double top? Abin da muke nufi da ka samu double top shine duk lokacin da kake so ka yi reversal trade, kullum ina gaya muku kada ka yi reverse a pattern a reversal na farko, ka bari ka samu second reversal. Kar kai a first reversal. Yanzu kamar wannan, kamar nan gurin, ku yi haƙuri fa ina mura. Kamar nan, ka ga a nan ya kamata ka yi trading. Kada ka yi trading a nan. Kar ka ga wannan reversal ɗin ka ce nan morning star ka tafi da bias a nan. Yawwa, ka bari ka samu second reversal, sannan shine za ka yi expecting me market ya sama. Haka idan ka zo uptrend, shi ma ka rinƙi bari kana samun second reversal. Kada ka yi trading a first reversal. Duk lokacin da kake trading a first reversal za ka rinƙi samun matsala. Ka ga nan, kamar a ce nan first reversal ne, ka ga nan second reversal ne, ka ga nan first reversal, nan second reversal. In ka lura da kyau za ka ga ko da yaushe second reversal ya fi ya baka opportunity fiye da first reversal. Yawwa, ka ga yanzu kamar nan, ka kana da wannan engulfing ɗin, ka gani wannan continuation ne based on highest probability. Ka ga wannan ma continuation, wannan ma strong candle ne continuation. So ka ga har sai da ya zo nan ya samu pull back a nan. So ka ga ko da forex trading kake yi, idan kana amfani da higher time frame, kamar yadda nake gaya muku, mu yawanci gaskiya forex trading ɗinmu mukan yi amfani da higher time frame ne, ba ma amfani da lower time frame. Mukan yi amfani da lower time frame wajen entry, wajen shiga trading, amma most of the time muna amfani da higher time frame ne mu analysis, sannan mu zo lower time frame mu samu entry in forex muke yi. Shi kuma idan binary option muke yi, dama ba ma wuce candle minti 1, time frame ɗinmu minti 1 ko minti 2 ko minti 5. Ba ma yin highest minti 5 a binary option. A forex trading ko muna faruwa daga daily ne. Yawwa, so kaga idan kana nema ka samu riba, ko da yaushe ka rinƙi neman pull back ko pull back, ko kuma dole ka samu double top ko double bottom. Dole ne in dai kana so ka samu riba. So yanzu kaga kamar nan gurin, ka ga nan pull back ne daga 20 EMA, ka gani, in form of evening star. Kaga sai da ya zo two deviation. Sannan na gaya muku duk sanda ka ga market ɗinka ya doshi two deviation, dama ka fita daga trading ɗinka. Nan ma ka ga ya sake yin pull back, ka gani, ya zo two deviation, ya ɗan yi breaking two deviation, sai market ya juya. So duk lokacin da za ka yi pull back trading, ka rinƙi counting how many times market ya yi pull back akan EMA. Kar ka ɗauka wai idan market ya zo, duk sanda ya zo sai ta yin pull back. Ka rinƙi expecting market zai breaking at any time, zai breaking EMA ɗinka at any time. Yawwa, kar ka ce za ka yi ta yin pull back trade. Yanzu ka ga kamar nan, in ka duba nan gurin, a nan 20 EMA ya maka pull back mai kyau, a nan ma ya maka pull back mai kyau, amma a nan fa, ka gani, a nan pull back ɗin bai wani nisa ba, ka gani, sai ya fara consolidating, ka gani, yana red green, red green. Amma a nan da ya maka pull back ɗinka, ka gani, very nice one. Nan ma ya maka na biyu, very nice one. Amma da ya zo na uku fa, sai rinƙi yin me? Yana yin consolidating. Kaga which means a nan trend ya ƙare. Shi kansa Bollinger za ka duba a nan da bambanci.
Two deviation ɗinka, one deviation ɗinka a nan, sai ka duba nan gurin, ka gani two deviation da one deviation. So idan ka duba, za ka ga cewar a nan two deviation ɗinka ya yi low, kana far away daga two deviation, far far away. Nan kuma two deviation ɗinka ma ya kalli ƙasa sosai. Amma a nan fa, in ka duba, kana samun pullback ɗin sai ya zo kusa da two deviation ko kuma ya zo ya kusa da one deviation. Idan ka samu pullback na farko, one deviation, na gaya muku ba zai hana shi ya yi aiki ba. Market sai ya zo two deviation zai juya. Amma idan pullback da yawa ne, ko na biyu ko na uku, to kai expecting market in ya zo two deviation ɗinka ko one deviation zai iya juyawa, zai iya juyawa. So ko da yaushe idan ka samu opportunity a 2 db a 1 a 20 EMA ɗinka, in ka samu opportunity a 20 EMA kai pullback trade, to sai ka rinƙi counting how many times market ya pullback, ka rinƙi dubawa. Ka san shi pullback most of the time ba fa a samun shi sai ka samu trending mai kyau. In dai kana son pullback mai kyau, ka rinƙi samun trend, market ya yi trending mai kyau, sannan sai ka samu pullback mai kyau. Amma idan market bai maka wani trending ba, to pullback ɗinka ba dole ne ya kyau ba. Eh, kaga kamar irin nan gurin nan, ai market da consolidating ya tafi, to ba dole ne ka samu pullback mai kyau ba. Ka gani? Ka ga nan market tun daga nan wajen ka duba, kawai red green red green yake ta yi. Ka gani? Duk consolidating yake. To dan ya zo 20 EMA, kar ka ɗauka kuma za ka samu wani strong pullback. Kar ka ɗauka aka samu wani strong pullback, ba zai maka pullback mai kyau ba. Amma idan ka samu market ya yi trending, market ya yi maka trending mai kyau, kamar daidai ina, bari mu nemi trending, sorry, bari mu canza currency. Bari mu canza currency. Yawwa, so idan ka samu market ya maka trending mai kyau, so nake in samu trend mai kyau, ka gani abin da ake nufi. Dan ka gane za ka samu pullback mai kyau. Yawwa, so ka ga nan gurin, ka ga nan, ka ga nan, ka duba ai market ɗinka trending ne mai kyau, lower low, lower highs, lower low, lower highs. To idan nan ka samu pullback mai kyau, in dai ka samu pullback mai kyau a nan, to za ka samu trending mai kyau. In ka samu pullback mai kyau, za ka samu trending mai kyau. Amma idan baka samu pullback mai kyau a nan ba, in baka samu pullback mai kyau a nan ba, to ba ta yanda za a yi ka samu trending mai kyau da zai baka riba yadda kake so. Yawwa, ba za ka taɓa samun trending mai kyau wanda zai baka riba ba. Yawwa, so kaga a nan ka samu trending, market yana lower low, lower high, lower low, lower high. So kaga nan za ka samu trending mai kyau. Yawwa, so saboda haka dole shine za ka samu riba. Amma idan ka je ka samu market, idan ka je ka samu market wanda baya trending mai kyau, to kada ka yi expecting za ka samu riba mai kyau. Yawwa, kada ka yi expecting za ka samu riba mai kyau. Yawwa.
To, bari mu ci gaba da dubawa. Yawwa, so kaga duk irin nan gurin, kaga nan it's very very nice trend. Ka gani? Up trend, pull back daga 20 EMA. Ka gani? Kaga nan morning star, ka gani? Saboda mai trending ɗinka mai kyau ne, sai ka expecting pullback mai kyau. Amma idan baka samu trending mai kyau ba, kada ka expecting wani pullback mai kyau. Yawwa, so ko da yaushe haka market yake. Market yana tafiya based on trend ne. Duk sanda market yayi trending mai kyau, za ka samu pullback mai kyau. Amma idan ka ga market ɗinka yana trending mara kyau, irin nan haka, bad market, kana ganin market baya trending mai kyau, to kada ka yi expecting za ka samu pullback mai kyau. So haka market yake. Ko da yaushe abin da za ka rinƙi la'akari da shi kenan. Yawwa. So ka ga nan? Ka ga nan gurin. In ka duba nan gurin, market trending market ne, amma ba shi da kyau sosai. Ka duba da kyau abin da za ka riƙe market structure. Ka ga nan three black cross sai green. Ka gani? Evening star sai green. Nan ne ya ɗan yi trending. So kaga da market ya zo nan, bai maka wani pullback mai kyau ba, sai ringin ƙananan kandala. Sai ringin ƙanana. Amma idan ka ga healthy market, market very nice market, wanda za ka ga kandalanka, kana iya fayyace kandalanka dalla-dalla, yawwa, ba sa yin consolidating, to za ka yi expecting in ya tashi yin pullback, ya maka pullback mai kyau. Amma in dai ka ga market yana maka tafiya, yana maka consolidating, to kada ka yi expecting wani pullback mai kyau fa. Yanzu haka kamar nan gurin market ne mai kyau ana. So ka ga in pullback trading za ka yi daga nan, ka gani? In dai pullback trading za ka yi, shine za ka yi expecting market mai kyau. Saboda me? A nan za ka ga baka da consolidation. Kawai retracement ne ya guda ɗaya. Sai ya dawo ya zo wajen EMAs ɗin nan gaba ɗayansu, sai ya yi pullback. Eh, da fatan ana ji na. Na ga ba kaman ba network ko? Ana ji na? In ana ji na, a rubuta da Allah. Idan ana ji na, a rubuta. Ana ji na kuwa? Ana ji na? Ana ji na, a rubuta. Na kaman babu network. In ana ji na, a rubuta mu ci gaba. So ko ba a ji na ne? Ok, to masha Allahu, bari mu ci gaba. Na ɗauka ba a ji, na ga kaman ya tsaya.
To, bari mu ci gaba insha Allah. Yawwa, so ko da yaushe abin da za ka rinƙi duba kenan. Ka rinƙi la'akari kana duba yanayin structure market ɗinka. Market ɗinka yana da kyau ko ba shi da kyau? Idan market ɗinka ba shi da kyau, to shine za ka yi expecting ba ka samu pullback mai kyau ba. Amma in ka samu market mai kyau, ya maka trending daidai gwargwado, to za ka samu pullback mai kyau. Yau network ba shi da kyau kwata-kwata. Yawwa, so ana ji na? Na kamar yana motsi yanzu. Ok, to bari mu ci gaba. In ana ji na, rubuta da Allah. To shikenan, za mu ci gaba insha Allah. Yawwa, so kaga nan, kaga nan, kaga wani trending mai kyau nan, ka gani? Kaga nan, kaga pullback mai kyau, kaga trending mai kyau, so za ka yi expecting pullback mai kyau. Ka gani? Very nice. So nan za ka samu pullback mai kyau, saboda me? Kana da trending mai kyau, in market ya maka pullback sai ka bi shi. Ka samu highest probability trading setup. Ka samu highest probability trading setup. So ko da yaushe in dai za ka yi trading based on highest probability trading setup, ko ka yi trading da pullback, ko ka yi trading da head and shoulders, ko double top, ko inverted, ko double bottom, ko inverted head and shoulders. Yawwa, ko inverted head and shoulders. Ko da yaushe in za ka yi trading, abin da za ka rinƙi amfani da shi kenan. Za ka rinƙi samun riba yadda ya kamata insha Allahu. Yawwa, so nan gurin ma ka gani? Ka ga nan kana da trending market nan. Market ne maka trending, down trend, ya zo 20 EMA, ya yi maka mai evening star, ka samu pullback mai kyau. Ka gani? So ko da yaushe in dai za ka yi trading pullback, ko ka bari ka samu trending mai kyau, shine za ka samu pullback mai kyau. Sannan ka tabbatar ka samu pullback daga 20 EMA ko 50 EMA, sun fi zama genuine. Saboda idan ka samu pullback daga 100 EMA, so ka fara shiga ranging, so 200 EMA ko 100 EMA ka fara shiga ranging market. Amma idan daga 50 EMA ne ko 20 EMA, so a lokacin ne za ka samu mai pullback mai kyau. Za ka samu pullback mai kyau. Yawwa. So ko da yaushe haka. Yawwa, nan ma gashi. Kun gani? Kaga nan market yana lower low, Lower highs, lower low, lower highs. To kaga a nan za ka yi expecting pullback mai kyau. Yawwa, a nan za ka samu pullback mai kyau. So ko da yaushe in dai za ka yi trading ka samu riba, in based on pullback ne, ka samu mai pullback mai kyau. Idan based on reversal ne, ka samu two reversal patterns. Dole ne ka samu two reversal pattern. Yawwa, so dole ka samu two reversal pattern. Yawwa, so saboda haka a gane, yawwa, ba mu da network mai kyau, sai in ga yana tsaitsaya, ba na ganin kamar yana tafiya. Idan ana ji na a rubuta da Allah. In ana ji na a rubuta. Ok, to insha Allah. So yawwa, masha Allah. So kaga based on pullback kenan. Idan kuma da double top za ka yi fa, ko double bottom za ka yi highest probability. Inda double top za ka yi highest probability, to a lokacin shi kuma sai ka samu first reversal at one deviation, second reversal, sorry, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation, at one deviation. So idan da double top za ka yi pullback, bari mu samu wani guri. In kana so ka yi pullback da double top, shi kuma abin da za ka rinƙi la'akari da shi shine, yawwa, duk lokacin da za ka yi amfani da shi kuma pullback based on double top ko double bottom, so za ka bari idan market ya yi trending, idan market yana down trend, kana expecting ya koma up trend. So abu na farko da za ka yi, yana lower low, lower high, lower low, lower high. So daga lokacin da market ya kasa creating lower low, in ka ɗau trend line ɗinka ka zana haka, za ka ga market kamar ya koma higher high, higher low. Masalan yanzu da za mu ɗau trend line nan, mu ɗau layi straight line, da za mu ɗauki straight line mu zana daga nan gurin, za mu ga ya koma trend line daga nan. To ka ga ai a nan ya kamata ka yi trading ɗinka, a nan ya kamata ka yi trading ɗinka, a wannan second reversal ɗin a nan gurin. Kada ka yi trading a first reversal, a nan second reversal za ka yi trading. Ko da yaushe a second reversal za ka rinƙa yin trading, kada ka yi a first reversal. Yawwa, idan ka yi a first reversal, maybe yana so market ya sake creating lower low ne. Saboda me? Kaga kana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. So idan ka ce a nan za ka yi trading, zai iya kuma koma yi maka lower low. Amma idan ka ga ka samu pattern a nan ya yi unfolding, za ka iya bin sa. Yawwa, so kusan ɗalibai dai duk sun san candle da muke amfani da shi a highest probability trading setup. So sakamakon ba mu samu, mun ɗan samu matsalar network, ga time ya ɗan tafi, just 10 minutes gare mu har 10 ta cika. So ina ga za mu buɗe ɗan fagen tambayoyi, saboda yau dai muka dawo, mun ɗan samu tangarɗar network, amma dai mun ɗan taɓa. Za mu buɗe fagen tambayoyi, idan da mai tambaya zai iya yin tambaya, sai mu ba da amsa insha Allah. Yawwa, inda mai tambaya ya tambaya, in babu kuma mu tashi.
Idan da masu tambaya, su yi tambaya, su yi tambayoyi. Inda mai tambaya yi, yauwa. To, ga wani ya ce, yauwa, Malam Umar ya ce, "Malam, ina so a min ƙarin bayani akan change of polarity." Eh, so idan muka ce change of polarity, abin da muke nufi kawai support ya koma resistance, ai shine change of polarity. Let's say nan haka, kaga nan kana resistance, kana resistance, idan market ya break out ya dawo nan, me ya zama support, to ka samu change of polarity nan. Tsakanin nan support da resistance, nan ne change of polarity. Kana expecting market ya sake dawowa, za ka yi trading ɗinka. Shine kawai change of polarity. Eh, da fatan ka fahimta. Eh, Umaru, Umar, da fatan ka fahimta. Yawwa. Sai wani yana ya ce kuma, da Edit Musa ya ce, "Wani irin app ko web ne na crypto kake amfani da shi?" Eh, muna amfani, in kana buƙata ka yi min magana, akwai lamba ta a profile ɗin wannan account ɗin, sai in tura maka. Eh, in kana buƙata ka yi min magana. The Musa Edit ɗin nan. Sai Usman Aliyu ya ce, "Sir, please, ni bana Najeriya, amma broker ɗin IQ ɗin ta ƙi yi, kuma na yi using VPN amma bai ba." Eh, a gaskiya ina jin ko dai baka iya amfani da using ɗin VPN ɗin ba. In dai ka yi amfani, in dai ka iya using ɗinsa, zai yi. Eh, ka ɗan nemi waɗanda suka iya za su saita ma. Akwai da yawa wanda nasu ba sa yi, sun yi amfani da shi ya yi. Eh, sai Umar ya ce, "Masha Allahu, na gane malam. Allah ya ƙara basira." To, masha Allahu. Sai wannan ya ce shine Kamal, ya ce Kamal MK, shine za mu iya kiran shi da change of character. Yawwa, so eh, da ɗan bambanci, change of character da bambanci. Eh, change of character, abin da ake nufi da change of character, mu muna cewa market structure, change of market structure shine idan market ɗinka, change of character da bambanci. Ana nufin in kana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, sai kaga market ya kasa creating lower low, sai ya koma higher high, higher low, to ka samu change of character. Ka samu change of character a nan gurin. Da bambanci da change of polarity. Yawwa, change of character yana da bambanci da change of polarity, ka gane. Yawwa. Sai wannan Yawwa, Umar Abdu ya ce, "Masha Allahu, Allah ya saka da gidan aljanna." Kamal, ina fata ka fahimci change of character. Kamal FK. Sai wannan bro, wannan Ahmad Jibrin ya ce, "Bro, please, ina so in yi harkan nan, amma wallahi ban san ta ya zan yi ba." Ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga lamba ta, sai ka yi magana. Eh, sai ka yi magana insha Allahu. Jamilu Shehu ya ce, "Malam, ka yi bayani akan double top da double bottom." Eh, double top ko double bottom shine idan market, kamar yadda wannan ya ce change of character, shine ka samu double bottom ai. Market yana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, sai kasa creating lower low, sai koma higher high. To nan shine double bottom. First bottom, second bottom. Yawwa, shine. Yawwa.
Shine double bottom. Shi kuma double top gashi nan market yana higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, sai kasa creating higher high, sai koma lower low. To kana da double top, double top, nan kuma double bottom shine. Eh, da fatan ka fahimta, shine double top da double bottom. Yawwa. Sai Kamal ya ce yawwa, na gane. To masha Allahu Kamal. Bro please ina son yin okay. Sai wani ya ce eh, my double bottom please. Ga wani ya ce gi please get euro AUD. So euro AUD, I don't know, ban gane abin da kake nufi ba. Sai wani ya ce muna godiya boss. To masha Allahu. Ɗan Alhaji ya ce muna godiya. Sai Kamal ya ce don wannan crypto ne ko forex ne please? Na gode. Eh, wannan binary option ne. Eh, amma duk ɗaya ne da crypto da forex, in dai ka iya strategy duk za ka iya trading ɗinsu gaba ɗaya. Sai Usman Ali ya ce thank you sir, live ɗin nan za ka sa shi a YouTube? Eh, za a sa shi a YouTube channel insha Allahu wannan live ɗin. Sai Mujtaba ya ce malam, ya ake amfani da running candle? Na gode. Eh, gaskiya running candle karatu ne mai yawa, ban san in kai ɗalibi ne mun yi shi a class. Eh, ka je a makarantar na 'yan mentor, in dai kai ɗan mentor ne to mun yi running candle. Karatu ne mai yawa, mai ɗan nisa, kuma yana buƙatar sai ka kalli running candle ɗin za a iya koya maka shi. Eh, insha Allah. Sai user ya ce amma bayani lot size $100 da $200, wane lot size za a iya sa mata? Eh, mu a price action ko da yaushe muna amfani da percentage ne. Eh, kada ka sa sama da 3% ko 5% na account ɗinka, sai ka lissafa ka gani. Ko da yaushe in kana da $100, kar ka sa sama da 3% ko 5% na gaba ɗaya out of 100, kar ka sa sama da 5%. Eh, kawai kowane irin kuɗi gare ka, kar ka sa sama da 5%. Ka rinƙi ƙoƙarin sa 3%, 2%, ya yi yawa ka sa 5%. Sai ka lissafa percentage ka ga kuɗinka nawa ne, percentage ya kamata nawa ya kamata ka sa. Kar ka sa sama da 5% idan ka tashi yin trading per trade. In ka zo yin trading, kar ka sa sama da 5% a ranar. Eh, sai kai ƙoƙari ka samu ribar da ka samu ka fita. Sai Jazim ya ce mu rinƙa liking. To a rinƙi liking da Allah. Eh, Jazim, kamar yadda ya faɗa. Sai ɗan Shi'a ya ce malam, idan muka samu bearish engulfing a key level, kasuwa tana juyawa ta koma uptrend? A'a, bearish engulfing kuma bullish engulfing ne ke sa kasuwa ta koma uptrend. Idan kaga ka samu bearish engulfing kuma, ai kana expecting downtrend kenan. Eh, bullish engulfing shine ke uptrend, bearish engulfing kuma ya dawo downtrend. Yawwa, gashi na ka ce bearish ja kenan. Yawwa, sai ga wani Umar nan, wannan sunan naka ya yi min wahala, gashi dai Umar. Salam, mu 'yan ajin farko ne, ya za a yi? Ok, 'yan ajin farko. Eh, so ban gane ba. Ajin farko na makarantar mu? I don't understand. Eh, ban gane ba. Ka ce ku 'yan ajin farko ne, baka wuce mentor ba ne, kana be iya basic ka yi ko kuma still kana mentor? Eh, ban sani ba wallahi. Sai Mustapha Ibrahim ya ce masha Allahu, na gode, ni ɗalibi ne na basic. To masha Allah Mustapha. Sai Yusuf, ta ina za mu fara? Ok, to ka ce 'yan ajin farko. 'Yan ajin farko ai su ne wanda aka fara farko da su. Oh, kana nufin kai ɗan basic ne. Ok, so Eh, insha Allah, ai muna ta karatu, ba a gama ba. In kai ɗan basic ne, ai ba a gama ba. Eh, ba a gama karatu ba, za mu ci gaba ai. Eh, insha Allah duk za a gaya muku yadda za a yi. Eh, sai za a gaya muku ta inda za ku fara. Sai wannan ya ce kuna da makaranta? Eh, muna da makaranta. Akwai lamba ta profile ɗin wannan account ɗin, ka yi magana in kana buƙata. Sai wallahi ban iya komai ba a ciki. To, insha Allah za ka iya. Eh, wannan ya ce ni fa ban san menene baka san me ba. Yawwa. Ni ba ban gane, ka rinƙi haɗo rubutun gaba ɗaya sai a fi ganewa. Abdullahi Idris Suleiman ya ce salam malam, na Allah ya ake connect Trading View da Bybit? Wala ba ma amfani da Bybit. Eh, ba ma amfani da Bybit. Kuma ka gane Trading View fa ina jin ba free ba ne. Trading View sai ka biya su. Ba na jin free ne. Eh. Najib ya ce baya, ok, ya ce Najib ya ce baya tambaya ne a class? Eh, so wallahi ban gane ba, ban gane ma tambayar tashi ba gaba ɗaya. Eh, in dai kai ɗan basic ne, ai muna ta karatu tiryan tiryan, kuma ana ba da assignment, ana yin tambaya. Ko baka yin tambaya ne? Ai duk ba abin da baka gane ba a class ɗinmu is free, za ka yi tambaya. Eh, in muka yi karatu muka tashi, ana ba da fagen tambaya, mutum ya tambayar da yake so. Sannan muna recording ɗin class ɗin kuma mu sa shi a group. Sannan kuma muna ba da assignment. To kaga in ka ga baka iya ba, to gaskiya laifinka ne, baka tsayawa. Muna tsaya daidai gwargwado mu ba da time ɗinmu. Sannan akwai seniors ma wanda muka sa dan dai su daɗa taimakawa mutane su iya. So kaga in dai har kaga kana taƙaitawa baka ganewa, to daga kai ne. Gaskiya kai ka taƙaita. Saboda mutane da yawa suna yin tambaya, duk abin da ya shige wa mutum duhu is free, kana da dama kai tambaya. Makaranta ce. Eh, makaranta ce, duk abin da baka gane ba ka tambaya, za a gaya maka insha Allah. Ba ma ɓoye komai. Eh, ba ma ɓoye komai. Sai wannan Auwal ya ce, malam, dan Allah ƙarfe nawa zan iya kiranka? Eh, sai dai ka yi min magana ta manhajar WhatsApp. Eh, insha Allah. Yawwa, sai Auwal mai Inyas, malam dan Allah, aha. To, ok, to yana nan a profile ɗin wannan account ɗin. Ka je profile ɗin wannan account ɗin, ko kuma bari in rubuta muku a nan ku gani. Bari in rubuta muku. Gashi nan na rubuta akan screen. Duk mai so sai ya ɗauka. Wannan shida ce. Wannan biyar ce. Sai shida. 080346738, wannan uku ce, 3856. Ita ce lambar, duk mai buƙata ya ɗauka kawai. Eh, ga ta nan. Yawwa. Sai wannan ya ce yawwa, Yusuf Naira, Yusuf Naira, ga lamba na an rubuta ma. 08034673856. Yawwa, sai wannan Aizamani ya ce ta ya za ka san candle, malam? Eh, ta koya ne mana, in ka koya shine za ka sani. In dai ka je ka shiga makarantar mu ka tsaya ka jajirce, za ka sani sosai. Ni ɗan Kano ne, kuna da reshe a nan? Eh, makarantar namu online muke yi ai. Ko a ina kake za ka shiga. Eh, sai dai da bambanci da sauran online school, mu muna zama mu class ne. Ba wai za a haɗa ka da takardu ko da videos ba ne, a'a. Kullum muna hawa mu class. Kai attending, malami ya attending. Ku zauna ku yi lecture, sannan kuma a yi recording lecture ɗin.
So haka muke yi kullum. Sai wannan ya ce, Awal Yawa ya ce okay. Sai Mubi ya ce, wannan wani platform ne? In kana buƙata ka yi magana sai in tura maka. Akwai lamba ta, ga ta nan na rubuta a jikin screen, ka ɗauka. Yawwa, sai Fa'izu Alhaji Yusha'u ya ce, "Assalam oga, don Allah ni ina so zan yi apply na school ɗin naku, amma online na physical ba?" Eh, online muke yi gaskiya, ba ma yin physical. Eh, ba ma yin physical. So ina ga dai za mu ƙarƙare insha Allahu daidai gwargwado. Mun zauna mun ɗan tattauna, alhamdulillahi, duk da ba mu samu mun samu network mai kyau wanda ya kamata mu trading ba. So sorry, wanda ya kamata mu trading ɗin yadda ya kamata. So amma daidai gwargwado mun ɗan taɓa, alhamdulillahi. Ina ga za mu ƙarƙare a nan. Masu tambaya sun ɗan yi tambaya daidai gwargwado mun amsa. So ina ga za mu ƙarƙare. Sai ɗalibanmu, gobe za mu koma makaranta da 'yan basic da 'yan mentor insha Allahu. Gobe za mu koma class. Yawwa, na gode. Allah ya tashe mu lafiya. Yawwa.